Ka gane, ka san da mu ana zaune abinci a tire ake sa ko a ƙaton langa. Yara su haɗa zo ana ci, mutum yana cin gaban shi ake koya maka shine mai gaban shi. Kaka je ka kai hannun inda ba mana sai ka wuce inda ka fara, inda kamata ka fara ci. Wannan duk ba daidai ba ne a musulunci. Ka ci gaban ka shine daidai. Wa wa'adhihi wa wa'adhi wa ta'dibihi man yusiul akala, ko da wa'azi da kuma ladabtar da wanda yake munanawa wajen cin abinci, ya zama baya cin gabansa din ko kuma yana handama. Duk mu a da iya mu suna kwaba mu da an kana ɗiban abinci kana sai a buge hannun naka ko ka ce tashi, ka gama kenan, goma ka ƙara. Saboda wannan yana tasiri a ɗabi'a ka ta rayuwa. Irin ka ne aka baka local government sai ka sace kuɗin local government. Allah ko mala dama ya saba da handama. Kuma to duk mu a da ana mana tarbiyyar, amma yanzu masu tarbiyyar duk ba san wayannan ƙa'idojin ba. Duk wannan tsare-tsaren da aka koya mana ana su iyayen galiban ba karatu ba hadisin suka sani ba, amma haka aka rene su, su ma haka aka rene kakanninsu, haka aka rena. To da muka zama turawa ne duk sai muka aje wa'ancan abubuwan, yanzu gashi nan duk ta jagwale mana. Sai an zo ana karatu, in ana fasa ka ce oh da duk ma ka ka san wani abu. Mu duk mun tashi mun san da wannan abun. Haka ne ko ba haka ba? Mun san wake ɗauko abinci, wake mai da kwano, wake kaza, ya ake cin abinci. Zaman cin abincin ma mu sai da aka sai an koya maka a lokacin a rayuwarmu. Allah ya samu dace. Malam sai ke cewa wani abi salam wani Amr bin Abasata, ko za mu iya gama hadisin? Eh. Wani Amr bin Abi Salamata, Umar bin Abi Salamata radiyallahu anhu qala kuntu gulaman fi hijirin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Abu Salama ya ce na kasance yaro ne a ƙarƙashin kulawan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shine hijrihi. Asalin hijir yakan ɗauki mene? Cinya. Cinya ana ce hijir. Ana fatan fahimta ko? Hijir kuma katanga. Hijir ga to amma ma'anar da ke shi a nan wajen shine ƙarƙashin kula, fi himaya wa ri'aya. Ma'ana kuntu gulaman fi ri'ayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro ina ƙarƙashin kula manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kanat yadi tadishi fi sahfa, hannuna sai zama yana yawo, shine ya dishi au ta dishi yana yawo, in ci can in ci can a cikin sahafa, a cikin plate. Fa qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce da ni, ya gulam, ya kai yaro, sammillaha ta'ala, ka kira Allah madaukakin sarkin zaka ci. Farko ka ce bismillah, wa kul mimma yalika, wa kul bi yaminika, sannan in zaka ci ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, sannan kuma ka ci gabanka. Wannan shine ladabin da ya zama yaro kamata kula shi wajen cin abinci. Jama'a kun gane? Kuma har zuwa na katin yake ko kowa yara cewa bismillah za su ci abinci, in sun gama alhamdulillah da muka karanta, sannan kuma ku koya masa cin gabansu, sannan kuma su ringa ci da dama. Wannan sunna ce.